Idan har ba a samu wani sauyi daga baya ba, Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zaɓi wanda zai zama sabon shugaban APC na ƙasa. Majiyoyi da dama daga fadar shugaban ƙasa da APC sun nuna cewa Tinubu ya fi aminta da ministan jin ƙai Nentawe Yilwatda ya maye gurbin Ganduje. Sai dai wasu rahotanni sun nuna cewa Tanko Almakura na cikin zaɓi na sahun gaba idan wata matsala ta taso daga nan zuwa taron NEC. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Matuƙar ba a samu sauyi a sa'o'in da ke tafe ba, ministan harkokin jin ƙai da rage talauci, Farfesa Nentawe Yilwatda ne zai zama sabon shugaban APC na ƙasa. Majiyoyi da dama sun bayyana cewa shi ne babban zaɓin da aka duba don maye gurbin tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje. Duk da haka, wasu majiyoyi da suka tattauna da jaridar Daily Trust a daren jiya sun ce tsohon gwamnan jihar Nasarawa Sanata Umar Tanko Almakura na cikin waɗanda ake nazari a kansu. APC na dab da yanke magajin Ganduje. A cewar wasu majiyoyi masu tushe, jagororin APC da suka haɗa da shugaban ƙasa da gwamnoni sun takaita zaɓinsu ne tsakanin Nentawe da Almakura. Nentawe, wanda ya kasance ɗan asalin jihar Filato ne daga arewa ta tsakiya, yankin da aka ware wa kujerar shugaban APC na ƙasa tun da farko, kafin a naɗa Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya yi murabus a farkon wannan wata. Wasu majiyoyi sun ce shugabannin APC na kallon Almakura a matsayin zaɓi na biyu idan har abubuwa ba su tafi yadda aka tsara ba kan Nentawe. Hakan dai na zuwa ne yayin da ya rage sa'o'i kaɗan a fara taron kwamitin zartarwa NEC na APC na ƙasa, wanda ke da alhakin yanke wanda za a naɗa. Duk wanda ya zama shugaban APC a yau, ko dai Nentawe ko Almakura, zai maye gurbin muƙaddashin shugaba Ali Bukar Dalori, a cewar rahoton jaridar The Nation. Me yasa APC za ta sauya Ali Dalori? Wasu majiyoyi sun ce Dalori zai iya ci gaba da zama a matsayin shugaban riƙon ƙwarya na dogon lokaci da ba don wasu dalilai bayyanannu ba. Dalori ɗan Borno ne, jihar da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya fito. Shugaban ƙasa da jam'iyyar APC na so su warware batun shugabanci gaba ɗaya. Tinubu yana neman wanda zai zama mai biyayya a gare shi, kamar yadda Sanata Adamu ya kasance ga Buhari, in ji wata majiya. Jerin masu neman shugabancin APC. Sauran da aka ambata a matsayin masu neman kujerar sun haɗa da Sanata Sani Musa daga jihar Neja, Sanata Salihu Mustapha jihar Kwara, tsohon gwamnan jihar Filato Joshua Dariye, sakataren gwamnatin tarayya George Akume, Sanata Adamu Ibrahim daga jihar Katsina, wanda Tinubu ke son ya maye gurbin Ganduje. Majiyoyi daga hedkwatar APC, fadar shugaban ƙasa da ma'aikatar jin ƙai sun tabbatar da cewa sunan Nentawe na fitowa akai-akai a cikin tattaunawar sirri ta cikin gida. Wani babban jami'i a hedkwatar APC ya ce yadda shugaban ƙasa Bola Tinubu ke nuna alamu ya baiwa Nentawe gagarumar dama. Daga kwamitin gudanarwa NWC har zuwa fadar shugaban ƙasa, mutane da dama sun yarda cewa Nentawe shi ne a sahun gaba, har an fara murnar yi wa ɗan asalin jihar Filato ya zama shugaban jam'iyyar.